Danna subscribe, sannan ka taɓa ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu a kan lokaci. Mun gode.
Jama'a, assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu, inda muke karanto muku littafi mai suna Gidan Sirri, littafin shahararriyar marubuciya wato Saddiqa Habib Abba. Ku ci gaba da saurare lafiya. Da sanyin safiya jejin ya shiru, babu abin da kake iya ji sai kukan tsuntsaye. A daidai lokacin da Haisam ya taho bakin titin shiga dokar dajin, hannunsa riƙe da wata baƙar jaka. A lokaci guda kuma yana kare da waya a kunnensa, yana tafe yana magana. Fuskarsa a ɗan tsorace yana magana, "Gani na zo daidai bishiyar da kuka ce. A ina ne zan aje muku kuɗin?" Ya shiru yana saurare daga ɗaya ɓangaren. A daidai lokacin da muryar wani garjejin ƙato ta faso ya zuwa cikin kunnen Haisam. Yayin da wannan garjejen ƙato ya ce masa, "Ka ƙara miƙewa sai kai wata kwana, za ka ga wata bishiyar kuka, ka ajiye kuɗin a wurin sai ka yi tafiyarka. Daga bisani za mu gaya maka inda za ka sami ƙanwarka." Haisam ya yi saurin amsawa da, "Na gode yallaɓai. Na gode sosai sosai yallaɓai, zan je na ajiye kuɗin a wajen." Haisam yana maganar bai gama ƙarasawa ba sai ga wata mota ta shararo da gudu a kan titin. Bai yi aune ba sai ji ya yi motar nan ta banke shi, ya faɗi ƙasa wanwar. Yana ɗaga idanunsa sama ya ga yana jujjuyawa a cikin gajimare. Sai a daidai lokacin Haisam ya fahimci ashe jiri ne yake ɗaukansa. Natsuwar da ta same shi kaɗan ce ya fahimci ashe ya ji ciwo a kansa da fuskarsa domin ya fara jin zafi. Sa hannun da ya taɓa ne ya fahimci ashe ya ji ciwo ne a kansa da kuma ƙafarsa domin jini ne ke kwarara. A daidai wannan lokaci hankalinsa ya ɗan tashi sosai domin yana tunanin ya bar baya da ƙura. Bai kai ga zuwa gurin da yake so ya je muhimmi ba, ga kuma wannan abin tsautsayi da ya faru da shi. Yana cikin wannan nazari ne sai ji wata murya a kansa ana faɗin, "Sannu sannu bawan Allah." Daga idon da Haisam zai yi sai tozali da wata kyakkyawar budurwa son kowa ƙin wanda ya rasa. Ta yi shigar ƙananan kaya, fuskar ta sanye da wani makeken gilashi. Fatar ta mulmul sai faman zuba a zababben ƙamshi take na wani turare mai tsima zuciya. Hannayenta kuwa cike suke tab da zobina na gwalagwalai. ‘Yar wani attajiri ce, domin ba za a ce matar wani attajiri ba. Yanayin shigarta da irin dressing ɗin da ta yi bai yi kama da na matar aure ba. Haisam na tsaka da wannan tunani duk da irin azababban ciwon da yake ji. Da ƙyar ya iya numfasawa ya ce mata, "Yawa sannu baiwar Allah." A lokacin wannan yarinya ta sake buɗe baki ta ce masa, "Ka yi haƙuri bawan Allah, wallahi ban yi maka wannan al'amari da sani na ba. Ina sauri ne domin ana jira na akan wani muhimmin al'amari. Kwatsam sai sitiyarin motar ya ƙwace min, shine har na zo na bige ka. A yi min afuwa don Allah." Faɗar wannan magana da yarinyar ta yi a lokacin Haisam ya fahimci ashe ita ce ta bige shi. Ya amsa mata da, "Babu komai, Allah ya kiyaye mana gaba. Ai tsautsayi ne kuma baya wuce ranarsa." A daidai wannan lokaci ne har wani ɗan siririn murmushi ya ziyarci fuskarta, wanda ya sa har aka yi sa'ar ganin kyawawan haƙoranta. Murmushin wannan kyakkyawar budurwa ya nuna ta ji daɗin abin da Haisam ya gaya mata. Ta sake buɗe baki tare da faɗin, "Ni sunana Ruki, kai kuma fa?" Haisam ya dube ta yana mai yatsa na fuska da alamun yana jin zafin ciwon da ke jikinsa. "Ni sunana Haisam." A lokaci guda kuma Haisam yana ƙoƙarin miƙewa. Da ƙyar Haisam ya iya furta mata sunansa. Kyakkyawar budurwar wadda ta ambaci kanta da Ruki ta sake maimaita sunan Haisam. "Malam Haisam, tashi ka shiga mota in kai ka asibiti." Kafin ta ƙarasa maganar ya saurin dakatar da ita da hannu. "A'a, ki bar shi kawai, zan tafi a haka. Baki san larurar da ta kawo ni cikin wannan dokar jejin ba, don haka gwara ki bar ni zan tafi a haka." Ruki ta kada baki ta ce masa, "Ai duk larurar da ta kawo ka ba ta kai lafiyarka ba.
Dubi ka ga yadda jini fa yake zuba a jikinka. Haisam ya ɗauki baƙar jakarsa yana mai ƙoƙarin barin gurin yana magana, "Ki bar ni in tafi, na faɗa miki."
Ayyiriri ango da amarya, sannan amarya gwanar ango, ki riƙe sunan
Na gode da abin da kika yi ƙoƙarin tallafa mani, kuma abin da kika yi mani na yafe, ba shi kenan ba? Ko kafin Haisam ya ƙarasa maganar da yake yi, Ruki ta sanya hannu ta dakatar da shi tare da tsawa. "Dakata malam, ni ba a yi mani musu. Sannan ina so in sanar da kai cewa ni ba na cutar da mutane. Idan na barka ka tafi a haka, na cutar da kai." Ruki tana faɗin haka ta sanya hannu a jakarta ta ɗauko wata foda ta zazzaga a hannunta ta busa a fuskar Haisam. Jim kaɗan da faruwar hakan sai Haisam ya ji wani jiri ya soma ɗaukansa. Bayan wasu ‘yan lokuta kuma sai ya dawo daidai. A daidai lokacin da Haisam ya dawo cikin hayyacinsa, Ruki ta nuna masa ƙofar motarta, "Shiga mu tafi." Haisam babu musu ce, "To hajiya." Haisam ya ɗauki wayarsa da jakarsa ya nufi motar simsim babu musu. A daidai lokacin da Haisam ke ƙoƙarin shiga motar, Ruki ta bi jakar hannunsa da kallo sosai tare da tambayarsa, "Menene wannan a cikin jakar taka haka?" Haisam ya dubi jakar hannun nasa sannan ya ɗaga fuska ya dube ta, "Kuɗi ne." Ruki ta ɗan keɓe baki sannan ta ce masa, "Jefar da jakar, wayar taka ma ka jefar da ita, mai rabo zai ɗauka. Bana buƙatar komai a hannunka domin ni ina da komai." Tana faɗin haka Haisam ya yi yunƙurin kamar zai mata magana, amma kuma sai ya kasa. Daga bisani Haisam ya aiwatar da abin da Ruki ta ce. Ya kuma shiga motar, sannan Ruki ita ma ta zo ta shiga motar ta ja suka tafi. Suna cikin mota suna sharara gudu. Haisam shi dai bai san inda za a je da shi ba. A lokacin da suke tafiya Haisam sai famar satar kallonta yake yi. Ita kuwa tunda ta shigo motar ta ware music. A lokaci guda take bin waƙar tare da rausayawa.
Ayyiriri ango da amarya, sannan amarya gwanar ango,
Sun yi nisa sosai a cikin tafiyarsu, ba gida gaba kuma ba gida baya. A daidai wannan lokaci ne da suke tafiya, Ruki ta sanya hannu a cikin motar, ta ɗauko wata wiwi ta kunna sannan ta busa hayaƙin. Mamaki ya kama Haisam sosai amma ya kasa yin magana. Sai da ta shanye wannan wiwi ɗin tsaf sannan ta ɗauko ruwan roba ta sha. Ta buɗe ta ɗauko wasu ƙwayoyi ta sake haɗawa da ruwan roban ta sha abinta. Sannan ne Ruki ta juya ta kalli Haisam ta ɗan murmusa cikin ƙasaita ta tambaye shi, "Malam Haisam, zan iya sanin abin da ke cikin zuciyarka kuwa?" A tsorace Haisam ya ce mata, "A'a, babu abin da ke cikin zuciyata." A lokaci guda Ruki ta ce masa, "A'a, ai an ce labarin zuciya a tambayi fuska. Don haka Malam Haisam, ban yarda da kai ba." Cikin rashin ƙwarin gwiwa Haisam ya yi magana, "Masu garkuwa da mutane ne suka kama ƙanwata. Na taho in kawo musu kuɗin fansa domin su saki ƙanwartawa. Shi ne dalilin da ya sa kika gani a cikin wannan dokar jeji. To yanzu kuma gashi mun taho, ban san yadda zan yi ba. Gashi kin saka na jefar da wayata, na tabbata yanzu sun kira ba su same ni ba. Na tabbata a yanzu haka ina da yaƙinin sun kashe min ƙanwata ƙwalli ɗaya jal wadda nake ji da ita." Ruki ta sanya dariya sannan ta sanya hannunta ta daki sitiyarin motar. "Ka kwantar da hankalinka, kar ka damu, ba za su kashe ta ba."
So madara yana da daɗi cikinsa sannan yana da ɗaci, don haka aure haƙuri ne.
Me yasa kika ce haka? Wani tabbaci kike da shi akan haka? Mu da ba mu da wani gata. Ruki ta ce masa, "Ai Allah shine gatan kowa." Suna tsaka da haka ne suka ƙaraso wani katafaren gida. Gida ne na alfarma mai matuƙar girma da faɗin gaske. Ruki Tehon mai gadi ya taho da gudu ya buɗe mata ƙofa. Ta shiga, kafin ka ce kwabo sai ga mutane sun kewaye Ruki, 'yan aikinta maza da mata. Suna ta yi mata sannu da zuwa, tana amsa musu cikin wasa da dariya.